Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Imara. Wanda marubuciya Amina I. Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.
A baya mun tsaya ne a inda "Calm down, Mahir." Ya faɗa yana dukan kansa, ganin tunani na neman hargitsa ƙwaƙwalwarsa, ya sa ya miƙe ya ɗauki car key ɗinsa ya fice daga kamfanin gaba ɗaya. Fitowa Joda ta yi daga motar tana ƙare wajen kallo kafin ta saki handle ɗin motar. Ta fito tana tafiya cike da taƙama. Hango shi ta yi zaune, idanun shi maƙale cikin glasses baƙi. Ta ƙarasa wajen tana murmushi, zama ta yi gefensa cikin fara'ar da bata san tana da shi ba ta ce, "Welcome, yallaɓai." Murmushi ya sakar mata shi ma cikin jin daɗi ya ce, "Thank you, beauty." Murmushi ta yi har sai da beauty point ɗinta ya loma sannan ta ce, "Ka yar da ni ko?" Waro idanunsa ya yi ya ce, "Ni ɗin?" Ta gyaɗa masa kai tana kwaɓa fuska. Girgiza kansa ya yi ya ce, "Ni kam kar ki min sharri. Tunda kika baro Turkey ba ki neme ni ba, sannan ni yanzu ki ce na watsar da ke?" Rufe bakinta ta tana dariya ta ce, "Kawai dai a bar maganar. Tunda na ga 'yar tone-tone ce." Dariyar shi ma ya ce, "Kin san ai ke ce baki da gaskiya kawai." Murmushi ta ce, "Shi kenan na ji. Yanzu me za ka ci?" Wani banzan kallo Mahir ya watsa masa ya miƙe ya ce, Kai na ga ba a abin arziki da kai. Na yi ta nan." Tuntsirewa ya yi da dariya yana riƙe rigarsa ya ce, "Haba friend, wallahi wasa nake, zo ka ji." Doki hannunsa ya ce, "Just leave me." Shafa kansa Asad ya yi yana dariya ya ce, "Za ma ka dawo ne yaro. 6 p.m." Tafiya suke a tare suna ɗan taɓa hira, gaba ɗaya sun gaji. Kasancewar yau sai yammaci suka tashi daga lecture. Ganin yadda take ɓata fuska ya sa Raniya ta ce, "Wai yaushe kika zama haka ne? Ke da baki da son jiki amma ji yadda kike yi yanzu, haba." Kallon ta Imara ta sai kuma ta yi murmushi tana sake ƙanƙame books ɗin hannunta ta ce, "To ai da kika sani." Shiru Raniya ta yi ganin kamar ba son maganar take ba. Waro idanu Imara ta yi ganin wanda yake gabanta. Wanda yake gabato inda take, gaba ɗaya guard sun zagaye shi. Ko ba a faɗa maka ba ka san babban mutum ne wanda ƙasar ke ji da shi. Murmushi Amir ya sakar mata daidai lokacin da ya zo dab da ita, baki buɗe Imara ke kallonsa. Kafin ta haɗiye yawun bakinta, cikin sanyin murya ta ce, "Ba dai laifi na yi ba." Girgiza mata kai ya ce, "Zuwa ne tafiya da ke." Baki buɗe Imara ke kallonsa sai kuma ta ce, "Ai da baka zo ba ma. Yanzu zan tafi kuma." Shiru ta yi ganin yadda Amir ya kafe ta da idanun shi, da hannunsa ya mata nuni da ta shige. Ta tura baki gaba sannan ta gaba tana ɗaga wa Raniya hannu, murmushi Raniya ta yi ita ma tana ɗaga mata hannu. A backseat ta zauna tana sake ƙanƙame books ɗin hannunta. Haka kawai take jin ta ba a sake ba, musamman da ta ga Amir na zaune a gefenta. Duk da ba ita yake kallo ba, ɗan ƙaramin azkar ɗin hannunsa yake ja. Har suka ƙarasa gida babu wanda ya ce komai a cikinsu, kowanne da abin da yake sakawa cikin zuciyarsa. Tana ganin motar ta yi fakin ta kama handle ɗin za ta buɗe amma ta ji shi ƙam, da alama lock aka saka wa motar. Gyaran murya ya yi, direba ya fice daga motar. Imara ta juyo ta kalle shi tana rarraba idanu. Ganin har sannan bai ɗago kanshi ba ya sa kamar za ta yi kuka ta ce, "Zan sauka." Ɗago kansa ya yi ya kalle ta, saurin rintse idanu Imara ta yi. Ganin yadda idanunsa suka sauya launi, sun yi jajir da su, sun ƙara fitowa. Cikin rawar murya ta ce, "Amir, lafiya? Wani abu yana damun ka? Ko ba ka da lafiya?" Ta jera masa tambayoyin lokaci guda, limshe idanunsa ya kawai, nan take wani ruwa ya kwanta cikin idanun. Hannunta ta kai za ta taɓa shi, ko me ta tuna kuma sai ta janye jiki a sanyaye ta ce, "Menene yake maka ciwo? Ko na faɗa wa Mahir, bari na kira Shamma." Ta juya tana kama handle ɗin ƙofar a karo na biyu. Tattausan hannunsa ya sanya ya riƙe nata hannun, tana juyowa ya girgiza mata kai. Taɓe fuska dai ta ce, "To kuma kai baka da lafiya ba za a faɗa wa kowa ba, ko so kake ka mutu?" Wani murmushi ne ya suɓuce masa, Imara sakar baki tai tana kallonsa. Ganin yadda ya wani irin kyau tamkar ba tsoho ba. Ganin kamar ta yi nisa cikin tunani ya sanya ya ɗan girgiza ta, kallonsa ce ta ce, "Ni ka sauke ni."
Ba kya son Amir ɗin? Ɗan ta tsinkayi daddaɗar muryarsa, kallonsa ce ta ga kamar ba shi ne ya maganar ba, don kwata-kwata ma ba ita yake kallo ba. Langwaɓar da kai ta ce, "Ayya Amir, magriba yana yi kuma za ka je masallaci." Ta faɗa ba tare da ta bi ta kan waccan maganar ba, shiru ya mata bai ba ta amsa ba ya sa ta haɗe rai cike da tsiwa ta ce, "Ni ka buɗe motar na fita." Haba. Murmushi ya ce, "Rigima kuma za a mun?" Shiru ta masa don gaba ɗaya ya fara fusata ta. Ya ce, "To je ki sai da safe." Kafin ya rufe bakinsa ta buɗe ƙofar motar ta waje tana yarfa hannu. Ajiyar zuciya Maha ta sauke tana sakin windo ɗin. Da gaske ne Amir neman Imara yake? Yaushe Amir ya zama haka? Me yake damunsa da har zai iya aikata irin wannan ɗanyen aikin? Kenan da gaske cin amanar Shamma yake? No, ba zai yiwu ba. Ba zan bari ba, dole sai na yi maganin wannan matsalar. Maha ta faɗa cikin ɗaga murya, cikin hanzari ta fita daga ɗakin nata tana tafe kamar wata zararriya. Tunda suka shiga cikin jirgin bata sake ganin girmawarsa ba. Ta zuba uban tagumi tana tunanin inda ya shige ya barta. Ƙofar VIP ya buɗe ya fito yana sanye da wasu English wears da t-shirt milk color sai three-quarter kofi. Gashin kansa wanda ya sha gyara sai sheƙi yake ya zubo har wajen kafaɗarsa. Tafiya yake kamar baya so, sai ya matsa fuska yake har ya ƙaraso gabanta. Wani nannauyar ajiyar zuciya Jadda ta sauke kafin ta kalle shi ta kalla masa harara. Cikin faɗa take faɗin, "Kai dai wannan yaro ka sauya hali. Banda kai sallamamme ne, ka yi tafiyar ka ka bar ni cikin jimamin inda ka shiga. Saboda rashin imani irin naka, to wallahi kai da Allah. Ka je idan ka zalunce ni, ni na yafe maka, dan ba zan maka baki ba, amma dai ka sauya hali." Ta ƙarashe magana tana nuna shi da yatsa, wani kallo ya mata wanda ya sanya ta sauke idanunta ƙasa. Cikin kwantar da murya ba kamar ɗazu ba ta ce, "Haba mijin, sai ka tafi ka bar ni bayan ka san yadda na damu da kai. Ba na son na mutu ban ga aurenka ba." Ta kama gefen mayafin jikinta tana goge hawaye, jiya jikinsa ya sanyi. Ya kamo hannunta ya riƙe cikin nasa yana murmushi ya ce, "Ke da za ki yi shigar amare ranar bikin? Ai kina nan ma, ko amaryar na tabbata ba za ta faɗa miki kyau ba." Washe baki dai tana kallon sa cike da fara'a ta ce, "To to to to, masha Allahu, wa ya ganni a bikin mijin? Ai ba za a gane ni ba." Murmushi kawai yayi ganin hankalinta ya kwanta kuma daman abin da yake so kenan. Makalewa da ta yi jikin matattakalar jirgin tana ƙarewa garin kallo ganin ba inda ya dace su kasance ba. Zuwa yayi ya shige ta gabanta ta yi saurin fusko shi tana kallonsa ta ce, "Kai, ina ne nan ka kawo ni?" Bai ce mata komai ba ya zare hannunta daga jikin shi ya ƙarasa sauka daga jirgi. Cikin saurinta irin na tsaffi ta ƙaraso gabansa ta ce a fusace, "Hala da Fatima kake magana da kai shiru ko?" A fusace shi ma ya juyo ya ɗaura hannayensa a ƙugu kamar mace yana zazzare mata idanu ya ce, "Me kika ce?" "To ni kuwa me zan ce ɗan nan? Kawai tambaya nake ina ne nan? Ƙasar ku na kawo ki, ki gani." Waro idanu Jadda ta sai kuma ta shiga tafa hannu. Tsabar baƙin ciki ya sanya ta rushe da kuka tana kallon sa ta ce, "Wallahi Muhammadu zan nuna maka ɓacin raina da baka taɓa ganin irin shi ba. Kai gaggawar sauya wannan maganar taka." Tunda ta fara magana yake kallon ta, duk abin da ta faɗa daga cikin zuciyarta yake. Da gaske ba ta son zuwa wajen danginta? Ta guji ‘yan uwanta? Yaushe wannan gabar za ta ƙare? Ganin yadda ta haɗe rai kamar ba ita ba ya sanya ya kamo hannunta. Cikin sanyin murya ya fara magana, "Jadda, don Allah ki haƙuri. Mene rayuwar? Abin da ya faru ya shige mana. Ki dawo cikin danginki ki daina gudun ‘ya'yanki. Kafe shi dai da idanu bata ce komai ba, ganin yadda idanunta ya fara sauya launi ya sanya ya girgiza kai ya ce, "Shikenan yanzu ki haƙuri. Zan yi mana booking flight ko zuwa dare ne kafin nan mu je gidanku ku gaisa." Aban. Ya ji ta kira sunansa cikin wata murya mai nuna asalin fushin da take ciki. "Kar ka kuskura ka sake furta min maganarsa a nan. Idan ba haka ba wallahi zan saɓa maka. Sannan kuma ni ba zan je inda suke ba har abada." Shafa kansa kawai ya yi sanin halin gaddamar Jadda cikin sanyin murya ya ce, "Shikenan, bari mu je hotel sai na mana booking flight. Da ka nema wa kanka salama." Bai sake bi ta kanta ba ya gaba tana biye da shi. Udaid. A hankali ta tura ƙofar ɗakin tana wulla idanunta ciki, babu kowa a ciki sai ƙamshi da ke tashi. Ko'ina an gyara shi tsaf.
Ƙarar zubar ruwan da ta ji ya sa ta kalli toilet ɗin, sai kuma ta yi tsaki ta ƙarasa gaban madubin. Hannun da ta ɗaura kan drawer ta zuba a fuskar ta idanu. Abubuwa da yawa zuciyarta ke raya mata. Lafiya Maha? Ta tsinkaye muryar Imara tana mata magana. Wani irin abu ta ji ya tsaya mata a ƙirji, nan da nan fuskarta ta yi ja. Ta juya tana watsa mata wani shegen kallo ta ce, lafiyar ce ta kawo haka munafuka. Baki buɗe Imara ke kallonta, Maha ta ci gaba da faɗin, saboda ke mahaukaciya ce baki san me kike ba, sha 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 dabba, mai bakin iyaye har zaki nemi ubanmu ko? Saboda ke daƙiƙiya ce baki san abin da yake daidai da wanda ba daidai ba ko? Saboda ke matsiyaciya ce 'yar matsiyata ko? Kin bani mamaki. Na yi tunanin ke mutuniyar kirki ce, ashe ba haka ba ne? No wonder na ga kowa na gudun ki a gidan nan, ashe su suka san da wacce suke zaune. Ki rasa wa za ki nema sai uban mijinki, sirikinki? Ɗora hannu Imara ta yi aka tuna hawaye suka gama wanke mata fuska, cikin rawar murya ta ce, Wane ne ya faɗa miki? Sai an faɗa mini? Daman kun sanar da wani ne wanda kuke tunanin zai faɗa wa wasu? Abin da kuke tattaunawa a cikin ɗaki ni ma Allah ne ya yi nufin tonon asirinku ya sa na ji kuna maganar. Kin yi asara wallahi, kuma na rantse miki da Allah ba zan bar maganar nan iya haka ba. Sai na tona, idan ya so kowa ya ji abin da kuke aikatawa. Ta ƙarashe maganar cikin ƙaraji sannan ta fice daga ɗakin. Zubewa Imara ta kan tiles ɗin, sai dai zuwa sannan ko kukan ma ta kasa samun damar yi. Sai wata irin rawa da jikinta ke yi. Ta tura jikinta waje guda tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Zaune yake gefen gadon nasa sai juya takardar da ke hannunsa yake, tunani yake idan abin da ya yi shi ne abin da ya kamata. Amma ya mutane za su ɗauki maganar tasa? Allah ya sa kowa ya fahimce shi. Wani zazzafan numfashi Mahir ya sauke kafin ya tashi tsaye ya linke takardar ya zura a aljihun wandon shi. Sannan ya yi waje. A bakin stairs ɗin ya hangi Joda tana danna wayarta. Ƙarasawa gabanta ya yi yana sanda, yana zuwa ya rufe mata idanu da hannunsa. Ɗan murmushin gefen baki dai tana riƙe hannayen nasa ta ce, "Wai ka manta ni? Tun daga nesa na ganka fa." Waro idanu yana juyo da ita gabansa ya ce, "Oh shit." Tuntsirewa ta yi da dariya ta ce, "Ina zuwa ne na ga ka sha kwalliya?" Hararar ta ya ce, "Inda kika aike ni." Rufe bakin da ta yi da hannunta tana dariya ta ce, "Au, na fa manta ba a tambayar ka inda za ka." Girgiza kansa ya yi yana murmushi ya sauka daga benen. Damir tun da ya shiga yake kai kawo a cikin ɗakin yana jin ransa babu daɗi. Tamkar zuciyarsa za ta fito haka yake ji. Turo ƙofar ɗakin ta ta shigo tana kallonsa ta ce, "Damir, lafiya?" Juyowa ya kalle ta, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir da su. Yadda ya kafe ta da idanu ya sa Immi ta ce, "Ka tsare ni da ido, ka sanar da ni abin da ke faruwa." Wani zazzafan numfashi ya fitar daga bakinsa ya zuba hannayensa a aljihu yana kallon ta ya ce, "Immi, raina ya fara ɓaci da wannan al'amarin. Abubuwa sun fara fin ƙarfinmu. Ƙaramar magana na nema ta zama babba. Udaid za ta bar hannunmu, ki fahimta." Ya faɗa yana dafa kafaɗarta, girgiza kai Immi tai tana janye shi daga jikinta ta ce, "Wai me ke damunka Damir? Ta yaya? Ba zan bari hakan ta faru ba, dole sai na san yadda na yi mulkin Udaid ya dawo hannunka. Ko da kuwa ba ka da gadonta." Immi, kin sani na sani ni ba jinin gidan nan ba ne. Ban raɓi Udaid ba. Kin kawo ni a matsayin Damir, wanda ya mutu tun bayan kwana 2 da haihuwarsa. Na sha gwagwarmaya sosai a cikin fadar nan, har na girma cikinta ina faɗi tashi. Na yanda zan samu wani matsayi a cikinta, amma a ce har yanzu ban cimma matsaya ba. Ba ni da wani abin dogaro, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba Immi. Kamo hannunsa ta ta zaunar da shi kan kujera ta dafa tebul ɗin da ke gabansa tana kallonsa ido cikin ido ta ce, "Me kake nufi da wannan maganar taka? Me yasa ka sako ta cikin zancenmu? Juyan baya ka shirya yi ne?"
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.